Na zo muku da wani "I disagree". I disagree. A baya na ce "I don't agree." To sai dai ina doubting in ka ce "I don't agree" din ma yayi. So amma the best way da zaka discharging wannan abun shine ka ce "I disagree." Ban yarda ba. Opposite na me? I agree. I dis shi ma is opposite, kamar ka ce I don't ne. So "I disagree" dan fi so ma ku yi amfani da wannan. Amma wannan ya fi ƙarfi. Misali a ce maka, "Do you agree?" Ka ce "I disagree." Direct yana nufin kawai kai fa baka yarda da wannan abun ba. So ban yarda ba ne shi ma. Ban yarda ba. Kun gane ko? I disagree yana nufin me? Wallahi ban yarda ba. Sam ina ba za je da ni ba. Ban yarda ba. To wanne ne wannan kuma? Muna da me? Wannan what is going on? Question mark. What's going on? What's going on? Me ke tafiya ne ko kuma me ke faruwa ne? Ka zo guri ne haka kawai sai kana so ka san me latest, me yake tafiya ne. Kace, "What's going on, my brother?" Me ne yake faruwa, dan wana? Kun gane? So what's going on ko what is going on? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Question mark. So what's going on yana nufin me ke faruwa. Wai na abubuwan da muka gani muke kuka muke koya su, the more kana da su, the more kana da su, duk conversation da zaka yi da su ake amfani. Duk hiran da nan gaba maybe ina zuwa da ba da story, da wa'innan abun ake amfani. Su ne gutsul gutsul suka haɗu suka zamanto a turancin ma in general. Duka wa'innan phrases da su da ka yi amfani da su wajen duk wani maganan ka da kake. So yana da kyau ka san tsulla tsulla wanne ne wannan, wanne ne wannan. Kuma duk abin da muka yi kawai ka gwada amfani da shi a ranan, a ranan, a ranan, kana gwada, kana testing nashi, insha Allah za ka gani you are going up. Ni ne naku, sai mu haɗa episode na gaba. I hope this helped.